Ai billahi ladhi hina ci da 'ya'yana daga makarantar nan. Ba zai yiwu in sa 'ya'yana a makaranta su zama marasa tarbiyya ba. Ni ina nan ina fafatukar tarbiyya sama da shekara 20, kuma in zo in zuba 'ya'yana a makaranta ya zama to wasu banzayen yara, iyayensu wanda iyayensu ba su koya musu tarbiyya ba su zo su bata musu.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Barka dai.
Kai kullum sai in ji ka kana ta sambatu, kana ta zance. Kuma ya rasa me zancen da kake, me yake damun ka?
Zancen katara akan gaba.
Me ya faru?
Magana nake ta makaranta.
Eh, Allah sarki.
Yaran nan na je na zuba a jami'a.
Eh, Allahu.
Su dan bala da liti.
Eh.
Amma yaran nan ka duba yadda suka lalace yanzu ga baki ɗaya, yara a ce in banda shigar banza ba wata shiga da za su yi.
Wallahi abin da ya daman jiya kenan. Kaga yaro ya tara gashi tam a kansa. Kaga yaro ya yi suwaga, yaro ya ɗafe wando, ko kuma yaro ya tsira kuma aka. Abin da yana damuna. Kuma ba za ka san abin ɓacin rai ba shine sai ka je makarantun university za ka ga 'ya'ya mata yadda suke shiga na kafirai. Wallahi tallahi an ɗora attach kan nan dom, ko yarinya ta tsaka ya ɗamu mu ko ina ya fito. Ka gani wannan abin yana damuna.
To bari ka ji.
Eh.
Wannan kaya da zaka ga mafi yawancin matan ciki da zaka gansu da kaya ɗamammu.
Eh.
Ai daga gidan ba a haka suke fitowa ba. Sa dogayen kaya suke da hijabi.
Dan girman Allah.
Da komai har da liƙaf. Idan suka fito tun a cikin adaidaita sahu za su cire kayan su zuba a cikin jaka su shiga ciki da ƙananan kaya.
Shi yasa ran nan ake ta magana akan masana'antar nan tamu ta Hausa fim. Sai a ce yara sun daina tarbiyya, sun yi waye. Abin da yake damun mu shine iyaye ba sa bibiyar ƴaƴansu. Ma'ana in yaro yana zuwa makaranta haka kawai buje ka sa kaya ka tafi makarantar ka ce son ganin wani kake. Za ka ga ya canza gashin nan, an tara kai, an yi shampo, mace ta sa ƙananan kaya. Wallahi tallahi in baka san ƴaƴanmu na Hausa ba, billahi azimin gan sai ka ce kafirai ne.
To kuma ni abu ɗaya ne fa kaga.
Eh.
A nan ban ga laifin Afakallahu ba.
Allah.
Na rantse da Allah, barin gyama.
Gaskiya.
A nan ya nuna ɗan halak ne shi, yana amfani da Qur'ani da hadisi.
Kware kuwa, saboda ya ce dole mata sai kun zama kuna sa kaya na wannan. A taci ma ba yanzu wani abu a taci yake in kika sa kika yi gafi a ce fim din maru ne.
To kuma ni yanzu magana ma jami'an nan, ni abin da yake mugun ɓata min rai.
Eh.
Sai ka ga su kai in fa an ce da me da wari da dawa da wari ake cewa ko me?
Kware kuwa.
To bari in ga maka ji.
Eh.
Ai ba wasu ne umul aba'isin din lalata wannan abubuwan ba.
Eh.
Billahi ladhi lecturori ne.
Allah.
Allah, malaman jami'a su ne umul aba'isin ɗin haka.
Kuma kaga mutane ba sa jin wa'azi yanzu. Yanzu ga wa'azi ana yi, mutane ya kamata ku nemi sutura ta gaske ku ringa sawa saboda mu bambanta da kafirai. Amma mutane yanzu mun haɗe mun zama kafirai. Ƴaƴanmu gaba ɗaya ba a bambance su da kafirai. Ba ma jin wa'azi, ba ma bin iyayenmu.
Kai. Kai.
Ba eh.
Mu fa sai mun faɗa ko za ku mutu.
Wallahi sai dai su mutu.
Lakcarori suna cikin masu ɓata 'ya'yan jama'a.
Ƙwarai kuwa.
Sun killace 'ya'yansu, jaraba ba ki ci ba kin ba da haɗin kai, mafi yawanci haka ake yi.
Wanda haka yake, wallahi haka yake. Dan haka ni abin da nake gani ya kamata iyaye mu ringa dubawa, muna duba ya shiga ƴaƴanmu take.
Sai ka shekara 30 kana tarbiyyar yarka, wani banzan lecturer ya zo kawai sai dai gan shi ya ɗauki yarka a mota ya fita da ita.
Wallahi tallahi abin ɓacin rai.
Ubansa ne ya haifa ma ita.
Wallahi tallahi kuma iyayen ma muna da kuskure, ba ma tuntuɓa ƴaƴanmu. Iyayen gaba ɗaya muna da matsala. Wai ba za ku nemi tarbiyyar ƴaƴanku ku ba su tarbiyya da ya kamata ba? Ina kika je, ina zaki, ina kika da, ina zaki tafi? Iyaye kawai sun sa ido, yarinya za ta sa kaya, za ta sa ɗamammun kaya, ke ce fati, ke ce waye. Billahi allazi la ilaha illa huwa muna da laifi mu ma 100% iyayen.
Kuma 'ya'yansa ai wai in yarka ta dame wai ai ta waye ta zama yar tura.
Allah malam.
Yarka in bari ka ji, yanzu a jami'a idan kaga yarka ta ci jarabawa ko wani abu, ta sai ta karanta ma abin da ya sa ta cin.
Kaga ranar tahin kiyama. Eh. Eh. Alhamdulillah ba su iya ba.
Amma a To bari in gaya ma abin da yake faruwa.
Fatiha ba su iya ba. Eh.
Billahi lazi matan da yawa yanzu akan turanci, yanzu turancin yan kaza ba su iya ba. To idan yarka ta ci jarabawa ko wani abu, da ta shi ta karanta a gaban ka.
Ƙwarai ko wallahi.
Saboda mafi yawanci lakcarori ne suke amfani da su su ba su jarabawar kyauta.
Ƙwarai kuwa. Wannan ƙwarai kuwa. Kuma matasa, in matahi ina da kai ina da ƙwaƙwalwa, sai ya zo yarinya in ringe wadar ta, ina koya mata karatu, ina gama da ita.
To ba mun yi wannan abu, ni kaga maganar da nake ba yi nake dan in ci mutuncin wani ba, magana ce ta gaskiya.
Ƙwarai kuwa. Ya kamata, gaskiya ne.
Haɗuwa za mu taho mu gyara.
Wannan gaskiya ne, a haɗa a gyara domin rayuwa ta daidai.
A'a.
Amma aka tafi a haka, wallahi tallahi ina gaya maka, na rantse da Allah babu wanda zai haye in ya mutu.
Auka ake. To kaga gaskiyar lamari kuma su yanzu wani ya je ganta a wajen yarsa.
Eh, ba zai bincike
Sai kama ɓata rai, ya kama cin mutunci, kai dan iska ne.
Ba zai bincike ka ba.
Amma kuma ya fita da dare ya daga aiki, ya fice da dare ya tafi yawo.
Ka gani wannan ba mutunci ba ne.
Ya tafi yawon bin mata.
Shi ne abin da yake a lafiya sani a yan nan a zo mana, zo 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 zo.
Zo
Ya ƙoƙari.
Kaga yar tarbiya.
Kaga to kaga magana, kaga yanzu kamar wannan ita ya kamata a ce mutum ya kamata in aure ma zai duba irin wannan.
Yanzu ka duba dai makarantar zata.
Ya makarantar ana ta karatu dai. To yanzu wannan za a ce ba za a samu tarbiyya tare da ita ba. Amma yarinya ta dame da wai ka ji wani abu ake wani zubin Coca Cola, kaga mace ta Jikinta ta ɗeme jikinta, babu wani mutunci. Wai a haka so ake wa a samu tarbiyya. Ɗan ka, billahi la ilaha illa huwa, ba zai taɓa albarka ba in dai aka ce ƴarka tun farko ba ta da albarka.
Kaga Kar mu bata mata lokaci. DJ, ungo jaki. Allah kiyaye.
Eh, to.
Eh, a hau babur.
Allah kiyaye. Ai kula da duniya, a kula da duniya. Mun gode, Allah ya saka. Kaga dai Kaga yanzu irin wannan yaran su ya kamata mutum da aure duba.
Akwai tarbiyya. To bari ka ji.
Eh.
Ai mafi yawancin masu kuɗin nan da ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasan nan.
Eh. Eh.
Sai ka ji mutum ya samu karo yana yarinyarsa yarinyarsa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai ka je ka ganta ga a hesa abba ba ce ba. Kawai shafa shafa ta yi.
Shafa shafa tai, ta kwalle jikinta, wata sa tsohuwarsa ce.
Amma kuma wai yarinyarsa yake cewa.
Kaga yarinya duk ta face jikinta, sai ka ce an zuba linta.
Kuma shi yarinyarsa yake cewa, amma ta kai sa abba ba.
Ta kai uwarsa, ta kai uwarsa wallahi.
Ko kuma kaga mutum ya shekara da karuwa shekara 20 suna tare.
Eh, suna tare, suna suna dadiro.
Ya ki aure ta, suna A ranar da ya kore ta, ta faɗa hannun wani, shi kuma sabuwa ce fil.
Allah ya mu gyara. Yanzu ya kamata mu kira ga dukkanin mutane, billahi azimu, lungu da saƙo zan ringa bi gida gida ina kira. In ga yaro ya sa wando, ƙone gidan.
Magana ta gaskiya, mu ba Allah da annabinsa.
Shikenan.
Mu ringa amfani da hadisi, malamai ba ƙarya suke ba.
Ba ƙarya suke ba. Mu amfani da hadisi, mu amfani da wa'azin su kullum, mu amfani da duk abin da suka faɗa na gaskiya.
A'a.
Kai amfani da inda kana so ka zauna lafiya. Ka sa ƴaƴanka.
Qur'ani gaske ne.
Qur'ani wa Qur'ani gaskiya ne. Billahi hadisin manzon Allah gaskiya ne.
To dole mu yi amfani da wannan.
Dole mi ko ka ki ko ka so kuma.
Shine ma mafita.
To.
Wani zagin shugaba, zagin mai gari ko mai unguwa ko duk ba zai kai mana ba.
Wallahi Har gida za mu zo mu ringa nauyin ka wallahi baka ba Allah ba.
Mu ba Allah da annabinsa yana
Ko ba haka ba ne?
Ina za ka yi?
A ni nan haka so nake mu je gidan mai unguwa mu ƙara sanarwa.
Kuma ni ai na A gidan mato na sa aje mun kokutin jiya.
Magana ₦100 ce zan baka. Mu je mu ƙara saɗe. Eh.
Ka shiga ribibi mutum.
Ai na gaya maka Indosi gaba ɗaya ta ɗauke mun hankali.
Allah ko?
Kai ka ga wata shiga da ta yi?
Kai ka ga Aisha kuwa? Ai ni gani na baka Aisha ba.
Ai na gaya maka Indosi.
Ko wani fit in faɗa ma.
Kai haba ne.
Allah.
To ai ta wando ta sa, ka ga da ta ɗame komai ya fita, na gaya ma komai ne.
Ni gaskiya duk da na ganta wandan nan gaba ki ɗaya bai burge ni ba.
To ita ne ta sa.
Aisha ina faɗa ma wani skirt ta sa in faɗa ma.
Ka ce gaba ɗaya ya ɗame.
Hips ɗin nan nata kai. Ya mutum na.
Kai ne na gaya maka ba wannan bane ba.
Maza. Amma
Ka sa wando komai ya fita, ka sa a gashi na haka dan baya da ke gaya
Kai wannan yaƙin nan fa na ga bata zo wannan kan da take da suna kowa ta ce kai she's not white.
Nan fa.
An yi fati a school.
Ya ban ganki gun fati jiya ba.
Fati kuma?
Eh.
To ni ai ba haka iyaye na suka turo ni ba. Karatu suka turo ni kuma shi nake mai da hankali a kai. Saboda haka kuma Allah ya shirye ku.
Baba, wannan yarinya fa ta faɗa mana.
Da alamun fa zagin mu fa tai.
Kai?
Ta nuna mana iya mu kenan mu ba su da tarbiyya kenan, sun turo mu rawa ne ko iskanci.
Amma fa ta raina mana ma.
Wallahi mu kai ka ƙyale ta.